Da ɗaga martabar mutane, wanda za ga ɗan talaka ne bai kai ya samu wata dama ba, sai ka ga an ɗaga shi ya kai ga wannan nasara, ya samu wannan dama. To wannan ya nuna mana cewar ta yi kwaikwayo ne irin siyasar Tijjani Ibrahim Gaya, ita ma ta ɗora daga inda ya tsaya. Sunana Comrade Hamza Sale Ma'azu, a shugaban ƙungiyar Dr. Halima Political Awareness. A madadin wannan ƙungiya ta mai albarka, bisa jagoranci na, muna amfani da wannan damar wajen yi wa al'umma bangajiya na yadda suka yi tururuwa wajen fitowa domin taryar ita jagora Ambassador Halima Suleiman Zakar sakamakon wannan rashe-rashe da aka yi. Ta yi amfani da wannan damar ta zo ziyarce-ziyarce da kuma ɗan gaishe-gaishe na wannan rasuwar da aka yi.
Kamar ina da ina ita Halima take?
Kamar misali wannan shiya tamu ta Jigawa ta Tsakiya, akwai Dutse, akwai Miga, akwai Jahun, akwai Kyawa, akwai Buji, akwai Birnin Kudu, akwai Gwaram. Ta kai ziyara na farko, ta fara da garin Miga, wanda a nan Zareku bana mantawa akwai wata rasuwa da aka yi wanda mutum bakwai suka rasu lokaci guda. Ta kai musu ziyara ta wannan rasuwa din, ta jajanta musu abubuwan da ya faru cikin alhini, wanda a nan gurin ta ɗan ɗauki wani ɗan kaɓakin arziki ta ɗan sauke sakamakon wannan ɗan alhini nata da ta nuna ga su iyalan waɗannan mutane da suka rasu. Sannan muka wuce garin Kyawa, wanda garin Kyawa ta duba ya kamata ta kai wa jagoran siyasar Jigawa Santaral, marigayi Tijjani Ibrahim Gaya, ta kai masa a ziyara ko ta kai wa mahaifiyarsa ziyara domin ta gaishe ta. Duk wanda ya san Tijjani Ibrahim Gaya marigayi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya san cewar ya taka rawar gani a wannan Jigawa Santaral ɗin tamu mai albarka da ma jihar Jigawa baki ɗaya, kai da ma ƙasa baki ɗaya. Shi yasa ta yi amfani da wannan damar ta ce ya kamata kai wa mahaifiyarsa ziyara domin gaishe ta, ta kuma san cewar ana sane da ita, ba a manta da irin kaɓakin arzikin da ɗanta yi ba. In ka duba za ga siyasar Dr. Halima Suleiman Zakar tana kamanceceniya da ta Tijjani Ibrahim Gaya wajen da yake hidimta wa al'umma da ɗaga martabar mutane, wanda za ga ɗan talaka ne bai kai ya samu wata dama ba, sai ka ga an ɗaga shi ya kai ga wannan nasara, ya samu wannan dama. To wannan ya nuna mana cewar ta yi kwaikwayo ne irin siyasar Tijjani Ibrahim Gaya, ita ma ta ɗora daga inda ya tsaya domin ci gaba da ba da gudunmawa akan irin matakin da shi ya ɗauka yake yi. Wannan ya nuna mana cewar ita ma ta ga irin abin da ya kuma ita ma ta zo ta ɗora daga inda ya tsaya. Da yardar Allah subhanahu wataala, muna gamawa da nan gun aka je aka yi wa mutanen garin Fake ziyara ta hannun mai girman hakimin Shuwari. Aka musu ziyarar ta'aziyya, ta miƙa ziyarar ta ta'aziyyar rasuwar waɗannan mutane da ibtila'i wanda mutum har wajen 18 suka rasu lokaci ɗaya sakamakon hatsarin mota. Wannan ta kai musu ziyara, ita ma ta jinjina kuma cikin alhini ta faɗi wannan abun, ta nuna damuwarta, ta nuna kuma tausayi ga irin wannan abin da ya faru, wanda ta yi alkawari cewar waɗannan iyalan mamata insha Allah tana sane da su, ba za ta manta da su ba. Duk wani abu nata da zai taso na gudunmawa ko na wani kaɓakin arziki za ta sa da su, kuma za ta duba ta ga yiwuwar tallafa musu ko ɗaukar nauyin karatun su waɗannan iyalan nasu wanda suka rasu sakamakon gidauniyarta tana na Halima Empowerment Initiative. Ta ce insha Allah za ta yi amfani da wannan damar wajen ta duba su ta ga me ya dace ta musu. Cikin alhini shi ma mai girman hakimi ya nuna godiyarsa ga irin abubuwan da Ambassador Halima Suleiman Zakar ta duba ta kawo masa wannan ziyara din, kuma da jajinta wannan abubuwan da ya faru. Ya tabbatar mana cewa lalle wannan mata ta san abin da take yi. To bayan wannan an gama da mai girman hakimi ko gidan mai girman hakimi, aka je gidan siyasa, aka je gidan mahaifiyar Mustapha Makama Kyawa, tsohon sanatan shi ma Jigawa ta Tsakiya, wanda anan ne shi ma ta je ta gaiwa mahaifiyarsa ziyara ta ban girma, wanda aka yi mata gaisuwa ta gani ta faɗa. A nan jama'a suka taru suka yi dafifi, ana ta kaɗe kaɗe, ana ta kiɗe kiɗe, ana ta sai wance sai wance, ba don kuma iyayen da aka tana tunawa da tsofaffin shugabanni na ƙaramar hukumar Kyawa, domin shi ma ta nuna cewa tana sane da shi, ba a manta da shi ba, tunda tsohon sanata ne mai wakiltar Jigawa ta Tsakiya. Wannan abin ya sa ta ji daɗi, ta gamsu. Daga nan kuma sai ta tafi garin Birnin Kudu, wanda a nan garin Birnin Kudu aka samu masoya na Halima, masoya da ta Halima suka fito suka yi kabaki domin su buɗe ofis nata na empowerment ɗinta na Halima Empowerment. A wannan guri na Halima ta yi farin ciki matuƙa, inda aka tasa zunzurutun mata da matasa a wannan guri. Wannan abin ya sa daɗin da ta ji da shauƙin da aka nuna mata da ƙauna a take agun, ta ce ta ba da naira miliyan 10 gudun mota ga su waɗanda suka yi wannan yunƙurin buɗe wannan ofis ɗin, domin a tabbatar da cewa da gaske take, kuma ta fito ta tallafa wa 'ya'yan talakawa a wannan gidauniyar tata ko kuma a wannan ofis ɗin da za a buɗe, domin nuna wa na gidauniyar ta ne wannan gurin. Shi in aka ce an buɗe ofis, ana nufin wannan ofis ɗin ba shine da idan wani koke ko wani abu ya tashi na 'ya'yan talaka wanda za ta ringa bada wata gudunmawa ko abun nan, ofis ɗin za ta ringa zuwa tana duba menene aka kawo mata ko menene za a yi domin a bada gudunmawa akai. Wannan shine yasa aka ta ji daɗi ta bada wannan naira miliyan 10. Daga nan ta shiga gidan mai girma hakimin Birnin Kudu, ta kai mai ziyarar ban girma, ta gaishe shi a wannan guri.
Da ta gaishe shi, ta nuna mai cewa tana tare da shi 100%, ba don komai ba illa irin yadda mai su ne iyayen ƙasa, sun san irin yadda suke tafi da al'umma, kuma yadda irin al'umma suke ba su gudunmawa ko wasu abubuwa. Ya ga to bai dace, bai kamata a ce ta zo ba tare da ta shiga gidan mai girman hakimi ba ta gaishe shi, wanda shi ma mai girman hakimi ya ta yayi jawabi na godiya na irin yadda yake bibiyar al'amuran na Halima, yake ganin irin abubuwan alkhairi da yake, kuma ya shirya ya mata bayani cewa a shirye suke domin su ba ta gudunmawa 100% wajen gabatar da wasu al'amura da suka dace. A madadina ni Comrade Hamza Sale Ma'azu, a shugaban ƙungiyar Dr. Halima Political Awareness, muna miƙa saƙon bangajiya ga duk wannan zunzurutun mutanen da suka fito, maza da mata, suka tare Ambassador Halima Suleiman Zakar duk guraren da ta kai wannan ziyara da ta alhini da ta baru da kuma inda ta kai ziyarce ziyarcensa na gaisuwar sada zumunci da ita. To muna miƙa saƙon godiya ga da bangajiya ga wa'annan ilahirin mutanen da suka dandazo wajen tarar Dr. Halima Suleiman Zakar. Muna musu fatan alkhairi, kuma muna nuna musu mun gode, mun gode, mun gode. Kuma ita ma Nana Halima tana godiya. Dr. Halima ta ce tana tare da su 100%, kuma dukkan wani abu da ya tashi nata za ta jibinta, za ta fito tsakaninta, za ta yi ita tsakaninta da su ne, kuma tana sanar abin da suke mata, za ta fito ta bata duk wata gudunmawa da ya kamata ta bayar da yardar Allah subhanahu wataala. Muna godiya a madadin Nana Halima da kuma wannan ƙungiya ta mu ta Dr. Halima Political Awareness.